Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 32. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi man like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Tana shiga bedroom ɗinta, kayan jikinta ta cire, ta saka wasu riga da wando masu laushi. Ƙasa ta sako ta tarar da mama da mom ɗinta suna kallon wani Hausa film. Zama sai ita ma suka ci gaba da kallon tare. Amma shiru-shiru, Faruk bai fito daga ɗaki ba. Minti kaɗan sai ta kalli ƙofar bedroom ɗin shi na cikin gidan, amma shiru, sai ta tunanin ko ya koma part ɗinsa da yake waje. Faruk yana shiga bedroom ɗin shi, a zuciya idon shi ya kaɗa ya jajawur saboda kishi. Dafe kan shi yayi da hannunsa. Oh my God. Soyayyar yarinyar nan ce za ta kashe ni. Wai ma me yasa na ƙi sanar da ita tunda ta riga ta gama iddanta? To amma ai ta san har yanzu ina son ta tunda ta ga ban yi aure ba. Ya kamata na ajiye kishi a gefe na dawo da soyayya ta sabuwa a zuciyarta. Da wannan tunanin ya tashi, shi ma ya cire kayan jikin shi ya saka wasu sannan ya fito. Ganin su gaba ɗayan su a zaune a falo ya sa ya ɗan saki murmushi, ƙarasawa ya zauna a kan kafet sannan ya ce, "Sannun ku da hutawa." Mom ce ta ƙara faɗaɗa fara'arta ta ce, "Yauwa my son, ashe kana ciki." "Eh mommy, ba mu daɗe da dawowa ba ai. Kuna ta kallon Hausa film. But ban san me kuke kalla a Hausa ba, yawancin films ɗin Hausa copy ne fa." Mama ce ta kalle shi ta ce, "A'a Faruku, ai gara al'adarmu da yarenmu. Kai fa sai dai kai ta kallon fina-finan Yahudawa masu jan kunne, su yi ta koya muku faɗa." "A'a mama, su ma films ɗinsu akwai ilmantarwa, kuma ni ban ma fiye kallon action films ba. Na fi son na kalli wanda aka yi amfani da ƙwaƙwalwa wanda zan ƙaru da shi." Murmushi suka yi gaba ɗayansu banda Muniba da take chat, bata ma kula da me suke cewa ba. Dan ɗago kai Faruk yayi ya kalle ta ya ce, "Ƙanwata, ke wanne kika fi so?" Ita ma ɗago kanta sai ta sakar masa murmushi ta ce, "Yaya kenan. Ai ni ina daga Koreans da India." Shi ma murmushi ya tashi ya fita daga falon. Yana fita ya lalubo namban Muniba a wayan shi ya mata short message. "Ƙanwata, ki same ni a garden, kin ji?" Tana ganin message ɗin sai da ta saki murmushi sannan ta tashi ta fita. Mama ce ta ce wa Mom, "Kin ga yaran nan ko?" Mom ta ce, "Ashe ke ma kin gani, to Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin," mama ta faɗa. Muniba tana fita ta hango shi a zaune akan kujera. Ƙarasawa ta nuna mata waje ya ce, "Bismillah, zauna." Zama ta yi, "Ƙanwata, ki yi haƙuri da fushin da kika ga na yi ɗazu, kin ji? Raina ne ya ɓaci sosai, but I'm so sorry, kin ji?" Murmushi ta ce, "Kar ka damu ya Faruk. Ni ma ba a san raina na masa magana ba, kuma ba wani abu na ce masa ba. Kin san menene?" "A'a." "Ran Monday in Allah ya yarda za mu shiga court." "Are you serious, bro? This coming Monday?" "Yeah. Amma na ji daɗi yayana, na gode da ƙoƙarinka a kanmu sosai, Allah ya biya ka." "Amin my sisi, yanzu ki je ki kwashe kayan nan da muka siyo ki shiga da su ciki." "A ajiye mata zan yi? Yaushe za mu je tunda yau fushi ya hana mu zuwa?" "Dama fa naki ne, tsokanar ki nake." "Dan Allah, kai amma na ji daɗi, na gode sosai." Tashi ce ta tafi ta manta ta bar wayanta a wajen. Tana tafiya ya ji ringing a kusa da shi. Ɗauka yayi ya ga an yi saving da bestie na. Ɗauka yayi ya kara a kunnen shi sai ya ji muryar Najma. Gaisawa suka yi sannan ya tashi ya shiga ciki. Tare da ita ya a falo ta baje kayan tana nuna wasu mama tana ta ɗaɗɗagawa. Wayanta ya miƙa mata. "Wannan kenan. Daddy, please, dan Allah ka taimaka ka aura min su dukansu. Duk wanda na bari a cikinsu ba za ta ji daɗi ba. Ita dama Mubina ita ce take so na ba Muniba ba. Lubi kuma saboda ni ne ta daina kula kowa, kuma daddynta ya ce in dai ba zai fito ba ta daina kula ni. Ba zan fito ba ta daina kula ni." Lalla sai ɗan ƙara kallon shi ya ce, "Kamal kenan. Ta ya za ka auri mata biyu a lokaci ɗaya? Ni daman ko baka faɗa ba ina da niyyar haɗa ka aure da Mubina. To amma ita Lubabatun ce nake ga kamar abin ba zai yiwu ba gaskiya. Please Daddy, dan Allah ka taimaka min kaji. Wallahi dukansu ina son su, please." "Shikenan, ka je ka sanar musu za mu je jibi."
Amma bana son bikin ya wuce sati ɗaya, saboda za mu yi tafiya ni da Bello, kuma za mu ɗan ɗauki lokaci ba mu dawo ba. Cikin farin ciki ya tashi ya ce, "Na gode Daddy na, na gode sosai." An je an nema wa Kamal auren Lubi, haka ma Mubina. Ko da Momi ta ji zancen auren, bata ji komai a ranta ba, saboda already an rufe musu bakin su. Husna ce dai ranta ya ɓaci sosai, sai ta bala'i. Zo ka ga murna wajen Mubina da rawar kai, haka ma Lubi. Ƙaton gida Kamal ya siya musu mai part uku a ciki. Ɗaya nashi, ɗaya na Mubina, ɗaya na Lubi. An sha bidirin biki, Mubina ana ta rawar kai. Ta yi kyau ba ƙarya, saboda kun san Mubina tana da kyau, gashi cikinta ya ƙara mata kyau. Amma tun a wajen bikin mutane suke tsegumin anya ba ciki gare ta ba. Sai wasu su ce tumbi ne, saboda kun san bai fito sosai ba. Ta tare a gidanta, sai dai bata san cewa su biyu ya aura ba. Haka ma Lubi bata san su biyu ba ne. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Kun ji fa. Ta. Ƙanwata, ki yi sauri, yana jira na fa. To yaya na, gani nan zuwa. Tana fitowa ta tarar da shi ya haɗu cikin wasu ƙananan kaya. Ya sa specs, gashin kanshi a gyare, ya saka wani haɗaɗɗen turare. "Wow, my sis, kin kyau sosai. Mu yi sauri kar mu makara ko?" Buɗe mata gaban mota yayi suka fara tafiya. Ya sa musu cool music, ga sanyin AC, ga ƙamshin turaren su yana tashi. A daidai bakin wani gate ta ga yayi horn, aka zo aka buɗe musu, ya shigar da motar. Buɗe mata motar yayi sannan ya ce, "Bismillah ƙanwata, mu je." Yana gaba tana bin shi a baya. Mutuwar tsaye ta yi a lokacin da idonta ya arba da ƙayataccen garden ɗin da ya sha ado kala-kala. Wani irin haɗaɗɗen rubutu ta ga an yi da wasu jajayen stickers. Sai aka saka fitilu a jiki irin ƙananan nan. "You are welcome, my sweetheart." A ƙasan su kuma aka saka "Happy birthday to you, my wife to be." Wani ƙaton swimming pool ne, a saman shi an saka wasu jajayen flowers. Suna ta yawo, ga fitilu ta ciki suna kawowa suna ɗaukewa. Sai kuma wasu haɗaɗɗun cushions irin na sarakai, su ma jajaye. An shimfiɗa wata ƙatuwar dadduma ja ja da fara, a kansu kuma kayan fruits ne kala-kala da kayan ciye-ciye, chocolate da biscuits. Sai wani ƙaton table an yi masa kwalliya da jajayen flowers, shi ma da ƙaton cake a kai. A jikin cake ɗin an saka "Happy birthday, my wife to be. I love you." Idan na tsaya bayyana muku irin tsaruwar wajen, har sai na yi two page, ko in ce har sai na yi, me zan ce, littafi biyu ban gama ba. Kallon shi tayi da murmushi akan fuskanta ta ce, "Ya Faruk, nan ne gidan abokin naka?" Durƙusawa ya kama hannunta sannan ya ce, "On this day, a great star was born. A star lightens up the darkness around it. A star that brightens other stars around it. Thank God for creating star like you, Muniba." Gyaɗa kai yayi sannan ya ce, "Yes, today is your birthday. Happy birthday, my sweetheart." Hawaye ne ya wanke mata fuska, a gigice ya miƙe ya ce, "Please kar ki kuka. Wallahi ban san ranki zai ɓaci ba, ki yi haƙuri kin ji." Kamo hannun shi ta ce, "Kar ka damu ya Faruk, hawayen farin ciki nake ba na baƙin ciki ba. Ban taɓa tunanin akwai wani moment da zan kasance cikin farin ciki ba kamar yau. Na gode ya Faruk, na gode sosai. I really love you. I love you, ya Faruk, I love you." Murmushi ya kamo hannunta ya ɗan langabar da kanshi sannan ya ce mata, "If you love me like you told me, please Muniba, be careful with my heart. You can take it, just don't break it on my world will fall apart. I love you, Muniba. How can you tell me the rain not to fall when you can't exist? How can you tell the leaves not to fall when we won't exist? How can tell you me not to fall in love when you won't exist?" Hawaye ne ya zubo masa sannan ya girgiza kai. "Zuciyata ce Muniba, wallahi ita ce take ƙaunar ki tun kina yarinya. Ita ce ta girma da sanki. Ita ce ba ta bari na bacci sai na zana hotonki. Muniba, I love you. You are my life, my happiness. You are my breath." Kama hannunsa ta yi sannan ta zaunar da shi. Ruwa ta ɗauko ta bashi sannan ta ɗauki tufa ta gatsa ta ci. Daidai inda ta ci ta miƙa masa, shi ma ya gatsa ya ci tare da sakar mata murmushi.
Yana karɓa ya gatsa ya ci tare da sakar mata murmushi. "Bismillah, mu je mu yanka cake ɗin ko, sweetie?" Kaɗa masa kai ta yi, kama hannunta ya suka ƙarasa hannunsu ya sa ya ɗauko mata haɗaɗɗiyar wuƙa, sannan ya kalle ta eye to eye, ita ma kallon shi take. Fuskanta ɗauke da murmushi, yankan cake ɗin yayi ya sa ya ɗauko, sannan ya kalle ta ya ce, "Do you know the meaning of love, my dear? L, Lake of Sorrows. O, Ocean of Tears. V, Valley of Death. E, End of Life. I really love you dearly. Happy birthday once again. Oya, open your mouth." Buɗe bakinta yayi a hankali ya sa mata, sannan ya rufe. Ita ma ɗauka ta ta bashi. Murmushi suka sakar wa junansu a tare, sannan ta kama hannun shi suka koma suka zauna akan wannan shimfiɗar. Ya Faruk? Ba na son wannan sunan, ki canja min, kin ji? To wanne kake so? Ok, na ma tuna, my darling. Murmushi ya mata tare da lakuce mata hanci. Baki da dama, baby. Yayana, wai ya aka ka sani ranar da Kamal ya sake ni? Muniba kenan, kina tunanin soyayyar da nake miki ta wasa ce? Muniba, na so ki tun kina jaririya, kamar yadda na dinga bibiyar ki da kina gidan Alhaji Bello. Haka na dinga bibiyar rayuwarki da kina gidan Kamal. Kin tuna ranar da aka miki message a waya aka ce kar ki cike fefa? Eh, na tuna, to ni ne na miki. Har sace ki da aka yi, kiran da na yi wa Najma shine ya sanar da ni baki dawo gida ba tun jiya, shi yasa na kira ta dan na ji me ke faruwa. Wa kenan? Baba mai gadin ki. Ni ne na sa shi ya je ya nemi aiki a wajen Kamal, kuma aka ji sa'a da ya nema ya samu. Shi ne yake sanar da ni duk wani abu da ya shafe ki. Hawaye ne ya zubo mata shi ma haka. Durƙusawa ya yi, idonsa na zubar da hawaye, ya ce mata, "Muniba, as I feel the tear go down my cheek, I notice that my heart is weak for the love I have for you. Will always be gold and true. Muniba, will you marry me?" Hawaye ne yana zuba a idonta, ta girgiza. Yes, ya Faruk. We are getting married very very soon. Stand up please, my brother." Miƙewa ya rungume ta cike da farin ciki. Kama hannunta ya ce, "Mu tafi gida kar su mommy su ga mun daɗe. Amma ban son auren mu ya wuce one month." "Your wish is my command, ya Faruk." Ɗaukan cake ɗin ta shi kuma ya ɗauki sauran kayan suka saka a mota suka tafi gida. Wannan kenan. Hello Ramsey, wai kin san wani rainin hankali da gayan nan ya mun? Ashe mu biyu ya aura, ku biyu kuma. Wallahi mu biyu ya aura, ni da wata kilakin budurwar shi. Kin ga Mubina, ki kwantar da hankali ki tunda an riga an yi auren. Kar ki yadda ki tada hankalinki, kin ji? Za mu koma wajen malam a yi musu farraƙo. Ai kamar naki ne ke kaɗai, kar ki damu, kin ji? Shikenan, na gode ƙawata, yanzu yaushe za mu je wajen nasa? Kin san fa ba ma gari ni da oga, bari na dawo sai mu je. To shikenan ƙawata, sai kin dawo, bye. Ta kashe tana huce. Tashi ta shiga kicin ta dafa indomie iya cikinta, ta ɗauko lemo a fridge. Tana zaune tana jira ta wuce sai ga Kamal ya shigo. Wani irin gum ya ji falon, ga ƙura da ta ɓata ƙasan tiles ɗin kafet ɗin ma. Ya yi datti da alama wajen kwana 2 ba a share ba. Kallon ta ya sannan ya ce mata, "Wai ke Mubina, ƙazamar ina ce ke? Ke ko a jikinki ba kya jin daɗi idan kika ga waje da datti? Kalli fa kan kafet ɗin nan." Kallon shi da ta galla masa harara, "Allah ko? To da kake faɗa, kai baka da hannu ne? Kana da hannu, kana da ƙafa, kai ma in ka sa tsintsiya ka share, ai baka yi laifi ba." Ɗaga kafaɗa yayi, "Anyway, ina abinci na? Yunwa nake ji." "Ai ba ku kuka ajiye ba, ka je wajen watan kilakin matar taka mai kalar karuwai ta dafa maka." Idon shi ne ya kaɗa ya jajawur ya kalle ta. Belt ya zaro har zai dake ta, sai kuma ya fasa saboda cikinta da ya fara fitowa. Hannu ya nuna mata a zuciya ya ce, "Ki bi a hankali." Ya fita ya tafi part ɗin Lubi. Nan ma gaja-gaja haka ya tarar da falon. A bedroom ya tarar da ita ta ci kwalliya da wasu matsatsun English wears. Kan bed ɗinta kaya ne barkatai. Babu gurin zama, ga cup ɗin da ta sha cornflakes ta bar shi a wajen. "Ke kuma ina zaki da wannan shigar?" Kallon shi ta, fuskanta ya ci makeup, ga wani uban attach da ta saka. "Birthday ɗin friend ɗita zan je, ya aka yi? Da izinin wa zaki je?" "Izini? Ni Lubi? Dan zan fita sai na nemi izinin wani gardi?" Wayanta ne ya fara ringing.
Ɗauka ta yi tare da karawa a kunne. "Ok, ka ƙaraso? Gani nan zuwa." Ɗaukan jakanta ta yi ta rataya ta fita daga falon. Ganin ta fita ya sa ya tashi ya bi ta yana ƙwala mata kira, amma ina. Wata danƙararriyar Range Rover ta faka ta ɗauke ta suka fice daga gidan. Dawowa ya kwanta akan kujera ya fara zubar da wasu siraran hawaye. Dollars ne ya fito da wata jaka, bayan shi Mom ce da Husna, sai Alhaji Bello da yake riƙe da wata jaka shi ma. Gani suka yi wasu mutane guda biyu sun shigo da coat a jikinsu. Dollars ne ya kalle su, "Bawan Allah, ya ka shigo min gida ba tare da neman izini ba?" "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ina fatan kai ne Alhaji Dollars ko?" "Eh, ni ne, ya aka yi?" Ya faɗa cikin izza. Ɗayan ne ya nuna Alhaji Bello ya ce, "Alhaji Bello ko?" Ta masu sauraro na,